الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar kullum, yau ma ranar Litinin, da ikon Allah maɗaukakin sarki muna 26 ga watan wato Safar, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama 1448, wanda ya daidai da 10 watan 8 shekara ta albashi, ma'ana 2026 miladiya. Don ci gaba da karatun littafinmu, na saba da Izziya wallahi. Don ci gaba da karatun littafinmu a risala ta babban malami Abu Muhammad Abdullahi bin Abi Zaid al-Qirawani rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasin mu na uku insha Allah. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar wajen fahimtar nassoshin abin da za mu karanta daidai. Za mu tashi babi na farko, ko babi na farko a cikin wannan littafi mai albarka: babu ma tantiqu bihil alsinatu wa ta'taqiduhul afidatu min wajibi umuri diyanati. Haka ne mala ya ce babu, sai ka kaddara haza babun, wannan babi ne da zai maka magana, zai warware maka ma tantiqu bihil alsina. Lafazin al'alsina jam'i ne na lisanun. Kenan babi ne da zai maka magana dangane da abin da harasa, shi da jami'in harshe ko abin da harasa suke furuci da shi na kalmar shahada. Wa ta'taqiduhul af'ida. Af'ida shi kuma jam'i ne na ne na alqulubu kenan ko alqalbu. Na'am, wa ta'taqiduhul af'ida, sannan bayan harasa sun furta, zukata su ma su ƙudire a zuci, min wajibi umurin diyanati, daga wajibabbin al'amura na addini. Malam yana so ya kafa maka tauhidi, ya dasa maka tauhidi a zuciyarka. Da haka za mu sha mamaki dangane da abin da ya shafi wannan babi, irin yadda malam ya kwankwaɗi wato tauhidi, ya kuma baza tauhidi a cikin wannan littafi nashi. Shi yasa ko da wani abu ne ya taso maka na hujja, ka iya cewa a tafi risala. In kuma shi ma an ɗauki mai risala a matsayinsa na ɗan izala, to shi kenan. Amma dai mutum ne wanda yake masanin tauhidi, masanin wato alƙur'ani, masanin kuma hadisi. Sai malam ya ce domin har gobe har jibi ba wannan tauhidin da malam ya shimfiɗa shi a wannan littafi, babu wani malami, dukkanin jama'a ahli sunna wal jama'a kai suke tafiya. In ga mutum yana kyamatar wannan babu da malam ya kulla, to lalle ko dai dan bid'a ne ko ɗaya daga cikin wato firak waɗanda sun saba wa addinin musulunci. Yace wa min zalika, yana daga abin da ya kamata wajibi mutum ya sani, ko yana daga cikin abin da malam ya kulla babi a kan shi, al-imanu bil qalbi. Wajibi ne dukkan wani musulmi ya yi imani a karan fari da zuciya, ya yarda Allah subhanahu wa ta'ala da akwai shi. Bayan ya yarda da wannan, ya yarda Allah subhanahu wa ta'ala shi ake bautatawa. Bayan ya yarda da wannan, ya yarda da Allah subhanahu wa ta'ala shi ke jujjuya al'amura. Ya yarda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mana wato wasu shari'o'i da wajibi ne in dai kana so ka gamu da shi lafiya, wajibi ne ka bi waɗannan ƙa'idoji. Don haka ma sai ya aiko mana da manzanni, ko ya aiko mana da manzo a cikin wannan al'umma, kamar yadda ya aiko da manzanni al'ummatan da suka gabata. Mala ce wannan bil lisani, wajibi ne bayan ka yi imani da zuciya sai kuma ka furta da harshenka. Imaninka a zuci kaɗai ba zai wadatar ba, an fahimta? Sai kuma ka furta kalmar shahada da kuma harshenka cewa annallaha ilahun wahidun, lalle Allah subhanahu wa ta'ala ubangiji ne wanda yake wahidun, shi shi kaɗai yake tilo, La ilaha gairuhu, ba shi da wato babu wani Allah tare da shi. Wajibi ne ka ƙudurce wannan a zuci, wajibi ne kuma ka furta wannan da wato harshenka. Wannan ita ake kira da kalmar ikhlasi ko? Kalmar ikhlasi, kamar da a cikin Alkur'ani muna da suratul ikhlasi. Wata sura ce suratul ikhlas? Qul huwallahu, sai ce mana ahadun ko? Bai ce mana wahidun ba, domin lafazin ahadun shine ɗayan ɗaya wanda ba shi da na biyu. Amma da Allah ya ce qul huwallahu wahid, to za a iya samun wato sanin, za a iya samun salis haɗi zuwa inda ƙirga ta ƙare. Sai Allah ya amfani da lafazin ahadiyya, Allah shi kaɗai yake tilo, ba shi da wani Allah tare da shi. Mun fahimci wannan ko? Wannan kalma ta anna Allah ta'ala ilahun wahidun la ilaha gairuhu, wato wannan kalma tana tabbatar maka da wani abu ne wanda yake keɓantacce, yayin da a gefe guda kuma take kore maka wani abu wanda ya shafi gabaki ɗaya. Idan muka ce tana kore komai, ma'ana tana kore dukkanin wani abin bauta babu shi, in ma da akwai shi to ba na gaskiya ba ne, na ƙarya ne. Kun ga shine kalmar la ilaha ko? To kuma tana tabbatar mana da wani abu wanda yake keɓantacce, shine mai kenan? Annal ibadata lillahi wahdahu. Yayin da take korewa babu wani Allah tare da Allah, sannan kuma tana a gefe guda kuma tana tabbatar mana da cewa shi kadai ya kamata, shi kadai ya cancanta, shine abin ɗayantawa da ibada. Wannan kalma, wannan gaba ita ce inda muka samu wato saɓani da sauran mutanen duniya ma baki ɗaya, musamman waɗanda ba musulmai ba. Domin malaman tauhidi suna kasa tauhidi zuwa gida uku: tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya, tauhidul asma'i wa sifat. Afwan, kafin mu ci gaba na yi mantuwa da Allah, akwai almajirai wanda aka ɗaura wa aure jiya ko a shekaran jiya? An saka kwana? Subhanallahi. A ba jiya ba ne? Ina nan fa na ga tawaga an tafi ɗaurin auren, to sai ya kasance sai na ga aka ba jiya ne. Ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To muna musu fatan alkhairi da Allah ya tabbatar da alkhairi. Eh, Allah ya sa magadan juna ne. Allah subhanahu wataala kuma ya hore musu yadda za su ɗawaine iyali. Saboda wannan wajibin da nake yi a nan lokacin da aka wuce wancan mustahabbi zan je ko an wakilce ni. Eh, wannan kuma wajibi ne, in zauna in koyar wajibi ne. Iyaye mata aka sa a gaba ke bisa karatu a lokacin, kaga ba yadda za kuma a ƙyale su a tafi mustahabbi, an gane ai. To muna addu'a dai Allah ya sanya alheri, Allah ya kawo na yan baya ne ko yan gaba ake cewa? Yan baya ne ko yan gaba? To masha Allah. To sai malai yake ce mana lalle tauhidi ya kasu gida uku, an kasa shi rububiyya, uluhiyya da asma'i wa sifat. Da za ka tambaye kafiri wane ne ya halicci sama, zai ce Allah ne. Wane ne ya halicci ƙasa, zai ce Allah ne. Ko mu ma mun yi imani da wannan tauhidin. Ne ake kiran wannan babi a babin tauhidi na tauhidul uluhiyya. Sun yadda, mun yadda, duk wani ya ba ita ta samar da kanta ba. A inda muke da saɓani da su, a ɗayanta Allah da ibada. Shi ne su suka ce aja alal alihata ilahan wahida, yanzu ma sanya Ubangiji duk duniya, a sanya Ubangiji shi shi kadai za a dinga bautawa, to da shi zai dinga biya wa mutane buƙata? A ku dai ku riƙe naku, su ma waɗancan su riƙe nasu, waɗancan su ma su riƙe nasu. Wannan shine tauhidin uluhiyya ko? To a nan muka sabu saɓani da su. Sannan hakan da ma mun sabu saɓani da su a wajen tauhidul asma'i wa sifat. Su sun ce Lata, mu mun ce Allahu. Su sun ce Manata ko? Mu mun ce Almannanu. Haka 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 haka, nan ma mun samu saɓani da su. To tauhidul uluhiyya ko tauhidul rububiyya shi kadai ba zai shigar da kai aljanna ba. Dole sai ka haɗa waɗannan tauhidi, ɓangarorin tauhidi guda uku. Ka yarda da uluhiyya, ka yarda da rububiyya, Allah shine ar-rabbu ko? Duk abin da ka gani a duniya shi ya samar da shi, sawa'un ka san shi Ko baka san shi ba. Sannan ka yadda cewa Allah ta'ala shi kadai ne ya cancanta a kaɗaita shi da bauta. Sannan kuma ka yadda cewa Allah yana da wasu sunaye wanda ya kira kansa da su, ko manzansa ya kira sa da su, ko ya ɓoye a ilimin gaibi bai bayyana wa kowa ba. Kai ba shi halatta ka ƙago ka ce ai sunan Allah ga ya dace a sa wa Allah kaza na suna. Wannan babu shi a addinin Musulunci. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da wato sunaye kyawawa mafiya kyawu. In za ka roƙi Allah, ika wasuli da waɗannan sunayen na Allah subhanahu wa ta'ala, sai Allah ya biya buƙata. A gefe guda, shi sa idan aka je lahira za su sha mamaki waɗanda ba su tauhidi ba. Allah ta'ala yake cewa a cikin Suratu Safat, wa idza qila lahum, idan aka ce da su, innahum idza qila lahum la ilaha illa Allah, idan aka ce da su a nan gidan duniya ku faɗi kalmar ta la ilaha illallah yadda kowa yake faɗa, domin su Larabawa ne, sun san me wannan kalma ta la ilaha illallah ta kunsa, wallahi sun fi musaninta. Shi yasa manzo Allah ya dinga kokowa da su, ya dinga artabu da su akan su faɗe ta, domin in sun faɗe ta sai sun fi ka ɗabbaƙa ta. Kai ka ce la ilaha illallah, amma kana ɗan raɓawa da shirka shirka. Ɗan kasuwa ya je kasuwa, ya kasa zama a kasuwa, ya manta layarsa ko burinsa a gida, sai ya kasa samun sukuni, sai ya dawo ya ɗauka. Kana neman wani matsayi ko wani mulki, ka tafi wajen malam gobe da nisa, baka ji Allah da yake bayarwa ba. Saboda haka kaga a gefe guda kana faɗan la ilaha illallah ne, amma a gefe guda kuma kana warware ta. Shi yasa la ilaha illallah ta mu dai ga ta nan dai kurum, sai dai illa masha Allah. Saboda haka ya kamata mu kiyaye, in ka ce la ilaha, babu wani abu da zaka bautawa, babu wani abu wanda zaka nemi buƙata a wajensa face Allah subhanahu wataala. Da ya ce mana qul huwallahu ahad, sai ce Allahu as-samad. Ina ma'ana as-samad? Shine abin nufi da buƙata. Dukkanin wani dan adam dama ya ce mana ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah, dukkanin kuma buƙata ne zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wallahu huwal ganiyyu, Allah ya wadatu, wadatuwar da wato ba sai ya nemi wani abu a wajen bayinsa ba. Sai ka duk abin da kake nema, koma ga Allah. Allah shi ke bayarwa, shi ke azartawa, shi ke kaza, shi ke kaza, shi ke kaza. Kaga idan baka yadda da hakan ba, kana biye biye, to kaga baka yadda da kalmar ka ta la ilaha illallah ba kenan. Ina fatan mun fahimci wannan. To da haka wa yaquluna, sai su kada baki su dinga cewa a inna latariku alihatina li sha'irin majnun. Yanzu wai kuna nufin mu ƙyale allolinmu saboda wani mawaƙi? Subhanallah, wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine mawaƙi. A inna la tariku alihatina li sha'irin, sai kuma suka ƙara da majnun, marashin hankali. To Allah ya ba su amsa ko? Yace me? Yace me dangane da kore waɗannan siffofi ɗin? Yace wa ma allamnahu shi'ra ko wa ma yanbaghi la, haka ne? Allah ta'ala ya ce ɗaha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa zikra liman yakhsha. Ko akwai wata aya da nake son ka ta ki zuwa, da Allah ya kore manzo Allah hauka. Ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun, ko ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Allah saka da alkhairi. To saboda haka sai suka ki faɗarta, saboda in sun faɗe ta, waɗancan gumakan nasu duk sai an karere su, duk sai an juya musu baya, Allah kawai za a nufata. Shi yasa sai suka ki faɗarta, saboda in suka faɗe ta to akwai matsala a wajensu, ba su san kuma faɗan wannan ɗin ita ce tafarkin tsira ba. Allah shi yadda mu. Wala shabiha lahu, Allah ta'ala ba shi da wato shabi, ba shi da wato makamanci wanda yake kama da Allah subhanahu wata'ala, shine ashabiha lahu. Wala nazira lahu, kuma ba shi da kini, ba shi da wanda ya kama da shi, ba shi kuma da wanda suke wato sa'annin juna, shine walam yakul lahu kufuwan ahadun.
Allah ba shi da tanka, ba shi da kini. Saboda haka wannan tauhidi ne da ya kamata kowa ya ajiye a zuciyarsa. Ai anna Allah la mithla lahu, ba shi da makamancinsa. Shi yasa ma Alqur'ani sai ce laisa kamithlihi shay'un, babu wani abu da yayi kama da Ubangiji duk faɗin duniyar nan, kai hatta a sama hatta a ƙasa, laisa kamithlihi shay'un, babu. Dukkanin wanda ka gani yana da lokacin faruwarsa, yana da lokacin kuma da za a rasa shi. Amma Allah subhanahu wataala ba babu wannan. Mun fahimci wannan gaba ita ma tauhidi ne wanda yake tsantsa. Allah ba shi da shabi wanda ya kama da shi, sannan ba shi da nazir wanda yake taimaka masa. Wala walada lahu, Allah ta'ala ba shi da ɗa. Waɗancan mahaukatan da suke cewa Allah subhanahu wa ta'ala Annabi Isa ɗan Allah ne, Allah ya ce ba shi da ɗa. Ko yana da ɗa? Eh? Yana da mata? Wala walada lahu, ba shi da ɗa, wala walida lahu, sannan Allah kuma ba a haife shi ba, ba shi da uba, ba shi da kowa, Allah shi kaɗai yake. Shi ne idan ka ɗauko ƙul huwallahu kana fassarawa, ya ce lam yalid wa lam yulad, ko ba a haife shi ba, ba bai haifa ba, lam yalid kenan. Fi'lu madin majzumun bi harfin jazmi, shine lam. Lam yalid wa lam yulad, shi kuma ɗin ba a haife shi ba, ba a haifar da shi ba. Ba wanda zai da fikiri ya ce wannan shine baban Allah, astaghfirullah, babu. Ko ka ce wannan shine dan Allah. Wancan Allah da wancan da suke cewa Annabi Isa dan Allah ne, Maryam ma Allah ce, wane ne Allah, dukkanin su shirme suke yi. Shi yasa Allah ta'ala ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa. Allah ya kira su da kafin cewa su da kafirai ne, sai dai sun tuba. To da zarar sun tuba sun dawo kan tafarkin da muke, to shikenan sun tashi daga waccan kalma, kaulatan ta sauka daga kansu, kuma sun zama ikhwanuna fi dini, sun zama yan uwanmu kuma a cikin addini. Ashe sai ka gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya maka wannan ni'ima. Kamar yadda malamai suke faɗa cewa babu wata ni'ima mafi girma da Allah ya wa ɗan adam irin ya sanyo shi a matsayin musulmi. Wala sahibata, sannan Allah ta'ala ba shi da mata. Aljanu ma sun yadda da wannan. Aljanu ai ba ma ganin su, ko muna ganin su? Allah ya buga mana misali a cikin suratul Safati dai, yace inna shajarataz zaqum, ko inna shajarataz zaqum, sai dai yace menene ayar? Inna shajaratan takhruju fi asli al-jahim ru'usuha, wannan ɗinta jalla mallan sai a ba wannan nake son kawo ba, inda Allah ya siffanta kan shaidan da ne ka ƴaƴan itaciyar Allah ya halitta ya siffanta su ka annahu ru'usu shayaɗin. Su waye za su ci wannan bishiya? Ƴan wuta. Yanzu da Allah akwai wanda ya taɓa ganin shaidan? Babu. Muka ce ko inda za mu gasar zana shaidan a yanzu, da Allah waye zai cinye a cikin mu? A ya za ku ce ba wanda zai cinye? Waye zai cinye? A to ai tunda ka san shaidan aka ce ka zana, za ka yi ijtihadin ka wajen ne, wajen mu da malam wanda zai cinye shine wanda hoton shi kowanne muni, ba ka ba ne? Shi ne wanda zai ci maki da yawa, tunda ta aka siffanta shaidan, kuma shaidan mun san la'anan ne, saboda haka duk yadda za ka yi ka halarto a zuciyarka, ka suranta shi yadda za ka zana ka samu maki za ka yi, tare da cewa ba wanda ya taɓa ganin shi a cikin mu. Haka ne ko? To ɗan wuta za su ci wannan abin nan ɗin, wannan bishiya ɗin da Allah ya siffanta wato ƙayar da take jiki ko ‘'ya'yan itaciyar ta ka annahu ru'usu shayaɗin la'akiluna minha famali'una al-butun, za su ci sannan kuma za su cika cikin su da ita. Wa inna lahum alaiha la shawban min hamim. Kafirci bai yi ba, wallahi kafirci bai yi ba. Allah ya halarci kafirci, amma sai ya ce ai kafirci wala yarda li ibadihi al-kufr, ko Allah bai yarda bayan sa su kafirci ba.
Kenan ashe duk wanda ba addinin musulunci yake ba ya shiga uku, ya lalace. Matuƙar dai bai dawo kan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Shi yasa a gurare da dama Allah ya kore wa Allah subhanahu wa ta'ala wato cewa Allah ba shi da ɗa, ba shi da mata, sannan kuma ba shi da iyaye. Badi'us samawati wal ardi, ko karewa ma Allah shi da ya ƙagi sammai, ya ƙagi ƙasa, kuma ƙasai guda bakwai. Anna yakunu lahu waladun, ta yaya ne ɗa zai kasance a tare da Allah, walam yakun lahu sahiba, amma kuma ba shi da mata? A yanzu maka ga mutum da ɗa kuma ba shi da aure, yaya na sai mu ce na sabon gari ne ko sai mu ce na sabon gari ne ko na hanya ne? Kaga dole in kana so ka samu ɗa, sababin shine kai aure. In Allah ya san ya rubuta ka cikin waɗanda za su samu, falillahi alhamdu. In Allah ya sanya ka aqiman, bakarara, wanda baya haihuwa kuma, sai ka gode masa. Lillahi mulku samawati wal ardi, ko yahabu liman yasha'u az-zukur a inasa wa yahabu liman yasha'u az-zukur aw yuzawwijuhum zukuranan wa inasa wa yaj'alu man yasha'u aqima. Idan ka in baka samu haihuwa ba, ka kwantar da hankalinka. Annabi Ibrahim sai da shekara nawa sannan aka ba shi da? Kuma muna da su a garin nan ma, muna da su wanda sun manyanta, sannan daga ba Allah ya ba su. In ya ga dama ya baka mata zalla, sai ka ji mutane suna tausaya mai, kai ba shi hankali, ba shi da manoma wallahi. Aka san ƴaƴa mata an ka tarbiyyantar da su, manzo Allah ya yi magana a kansu. To gashi shi ne nake da manzo Allah ya yi magana a kansu. Wa yahabu liman yasha'u dhukur, in Allah ya ga dama kuma sai ya baka tantaran maza, kuma in ya ga dama ya baka nagartattu, in ya ga dama kuma ya sanya maka jaraba a ciki, ma'ana jarrabawa a ciki. Aw yuzawwijukum dhukrana wa inatha, ko Allah ya baka maza biyar, mata biyar, maza bakwai, mata shida. Yuzawwijuhum dhukranan wa inatha, ya haɗa maka maza da mata. Sai Allah ya ce wa yaj'alu man yasha'u aqima, in ya ga dama kuma sai ya sanya ka aqim, shi da wanda baya haihuwa. Dukkan ne ka shanye maganin duk duniyar nan, wallahi ba za ka haihuwa. Daga Allah ne abin, ba daga kai ba ne. Ka yi haƙuri ko ki yi haƙuri. Inda Allah ya riƙi ɗa, da Allah ya riƙi iyaye, da Allah ya riƙi mata, za a iya samun wani ɗan ɗaya kenan, sannan kuma za a iya samun wani ɗan ɗan zamiya. Yanzu kana faɗa da kai da ɗan Allah, la'allan Allah ya zo sai ya goya wa ɗansa baya, kaga an samu zamiya. To bai riƙa ba, badi'us samawati wal ardi, shi ya ƙagi samman, ya ƙagi ƙasan, sannan kuma shi ya zuba bayan a ciki. Allah bai riƙi mata ba. Suka ce wa annahu ta'ala jaddu rabbina, ko mattakhadha sahibatan wala walada. Eh, lalle al'amarin ubangijin mu ya kambama, ya girmama. Mattakhadha sahiba, Allah bai riƙi mata ba, wala walada, ballantana ya haihu, ballantana ce ga dan Allah. Su san da suke cewa Uzair, wa qalat al yahud, ko Uzair ibn Allah, wa qalat an nasara al masih ibn Allah. Allah ce zalika qauluhum bi afwahihim, wannan da'awa ce suka yi da bakunansu, kaga suka yi suka jingina wa Allah. Can Allah ya ce takadu samawati yatafaqqanna, ko wa tanshaqqu al-ardu wa takirru al-jibalu hadda an da'u lirrahmani walada. Dan sun yi da'awar kawai Allah yana da ɗa, sai sama ta nemi izini a bata dama ta cizgo a kansu, ƙasa ta nemi dama a bata dama ta buɗe su faɗa su hallaka. Ba dan komai ba, an da aulin rahmani waladan, dan sun yi da'awar Allah yana da ɗa. Allah ce wa bayan da gilin rahmani an yattakhidha walada, baya dacewa ga Allah ta'ala ya riƙi da. In kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Duk halittun da suke sammai da halittun da suke kasai da mu da muke tsakani, illa atir rahmani abda, kowa zai zo wa Allah ne a matsayin bawa. Kowa, da mala'ikun da manzannin da aljanin da kajin da wane ne duka, illa atir rahmani abda, za mu zo wa Allah ne a matsayin bawa, shi kuma Ubangiji.
A nan ne za ka sha mamaki, za ka tabbatar da adalcin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka tauhidi yana da wuyar gaske bayan Allah. Wallahi mu gode wa Allah a bisa wannan hali da muka tsinci kanmu a cikin na tauhidi. Ba karaman ni'ima Allah subhanahu wa ta'ala ya mana ba. Wala sharika lahu, ba shi da ne mataimaki dangane da gudanar da ayyukansa. Kai kuwa matsayinka na wali, dan me ma muke neman 'ya'yan ne? Ba dan ai ne ba, dan in mun gajiya su taimaka mana ko? Yasa sai ka damu in Allah bai baka ba. Allah baya buƙatar komai a wajen bayinsa. Bayi ne ma suke buƙata a wajen ubangijinsu. Laisa li awwaliyatihi ibtida, wato Allah ta'ala ba shi da farko, Allah ta'ala ba shi da ne? Ba shi da farko. Laisa li awwaliyatihi ibtida, Allah ta'ala ba shi da farko, wala ne li ukhri li akhiri, na kasa karantawa, wala li akhirat akhiriyatihi jamil, wala li akhiriyatihi inqida, ko kuma a ce ga ƙarshen Allah, yau ga Allah ya kawo ƙarshe. Ba shi da farko, ba shi kuma da ƙarshe. Ba shi da farko, ba shi da ƙarshe. Abu Zaid al-Qayrawani shi ya faɗi wannan magana. Wannan magana kai ka ce ya ciro ta ne a cikin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, huwal awwalu wal zahiru ko wal batinu wa huwa ne a huwa al-awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu wa huwa bi kulli shay'in alim. Kun ga aya ce dungurungun ya ɗauko ta kawai ya zo ya mana shortcut ɗinta a nan wajen, ya ajiye mana ita. To kaga kana so ka fahimta, dole sai ka faɗaɗa, sai ka bi littattafai, sai ka bi alƙur'ani, sai ka bi kaza, sai ka bi kaza, sannan za ka fahimci ne Allah ta'ala yake nufi, ko sannan za ka fahimci zancen Abu Zaid al-Qayrawani. Allah ta'ala shine na farko, ba wai dan yana da farkon ba, dama shi Allah ta'ala can azaliyin ne kuma abadiyin ne. Allah ta'ala shine al'awwalu ko shine na farko, wal akhiru shine ne na ƙarshe, ba wai shine na ƙarshe ba, don komai zai ƙare ne ya bar Allah ta'ala, komai zai ƙare ne ya koma ga Allah. Inna nahnu narithul arda wa man alaiha, ko Allah ce wa ilaina yurja'una ne ko turja'una? Allah ce mu ne za mu gaje ƙasa wa man alaiha, da waɗanda suke kayanta suke rayuwa. Yanzu kai ka mutu, ɗanka ya gaje ka, ɗanka ya mutu, jikanka ya gaje ka, jika ya mutu, jikan jika ya gaje, ya gada. To ƙarshe Allah dai zai gaje ƙasar gabaki ɗaya. Shine faɗin Allah ta'ala, inna nahnu narithul arda wa man alaiha wa ilaina yurja'una. To tunda Allah ne zai gaje to ko me zaka tafi wahalar da kanka ba? Ka ce sai ka tara, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza. In ka samu na gwagwadon buƙata shikenan ai. Shine arzikin ai. Ba wani bawa da zai ta koma ga Allah ta'ala hatta tastakmilu rizquha, har sai ta cika arzikinta da Allah ya tsaga mata. Wal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Kaga wannan aya da take nuna mana tauhidi ne na al asma'u wa sifat. Sunan Allah ne al awwal ko sunansa ne al akhiru, sunansa ne al zahiru, sunansa ne al batin. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Muslim, hadisin Abu Hurairah, Allah ya ƙara yarda a gare shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya koyar da sahabbansa wato addu'ar kwanciya bacci. Lokacin da ka je zaka kwanta, zaka shimfiɗa haƙarƙarinka na dama akan shimfiɗarka, za ka yi wannan addu'a da zan karanta kamar yadda manzo Allah ya koya sahabbai. A ciki akwai waɗannan kalmomi, shine alaƙar kawo hadisin da wannan gabar da muke kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sahabbai, In za su kwanta su dinga cewa Allahumma rabbas samawati wa rabbal ardi wa rabbal arshil azim, rabbana wa rabb kulli shay, khaliqul habbi wan nawa wa munzilut tawrata wal injili wal qur'an wal furqan, a'udhu bika min kulli shay'in anta akhidhun bi nasiyatihi. Sai ce Allahumma antal awwalu falaysa qablaka shay'un, wa anta al-akhiru falaysa ba'daka shay'un, wa anta az-zahiru falaysa fawqaka shay'un, wa anta al-batinu falaysa dunaka shay', iqdi anna ad-dayna wa aghnina min al-faqr. Ta yi tsayi da yawa ko? Ta yi tsayi da yawa, amma in ka so za ka haddace ta yi. Wato addu'a ta ƙunshi waɗannan sunaye ne na Allah subhanahu wataala da kuma fassara waɗannan sunaye. Ai ba sai mun fassara ba. Allahumma ya ne dubun sura, rabbas samawati wal ardi wa rabbal ardi, shine ubangijin sammai, shine ubangijin kasai, wa rabbal arshil azim, shine kuma ubangijin al'arshi da girma. Rabbana kuma shine ubangijin mu, wa rabba kulli shay, shine ubangijin dukkanin wani abu da ka iya gani da idanka da ma wanda baka gani. Faliqul habbi, Ubangiji ta'ala shine yake tsaga ƙwaya sai tsiro ya fito. Ko akwai wanda yake a unguwarku ko a gidanku? Ba wani wali da in ka je ka yi shuka a gona zai bi shukan ya je ya addu'a, ya tsatsaga ta ta fito? Babu. Wannawa da kuma ƙwallon da duk wani ɗan itace wanda yake da ƙwallo, yanzu da ka sha mangwaro ka yadda shi a nan wajen, da Allah ya saukar da ruwan sama sai ka ga yayi ne an tsaga shi ya fito. To Ubangiji ne ke yin wannan, shine faliqul habbi wan nawa. Ubangiji wa munzilut tawrata wal injili wal furqan, Ubangiji shi da ya saukar da taura da injila da kuma alqur'ani da bagaldama. A'udhu bika min kulli shay, ina neman tsarinka daga dukkanin komai ya Allah. Wa anta akhidhun bi nasiyatihi, kuma kai ne wanda kake riƙe da makon fadarsa. Ne makon fada? Madaga ko? Wasu ce nan, wasu ce to gashi nan dai Allah ta'ala shine yake riƙe da kai, shi yake sarrafa ka. Shi yasa wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake duk mutumin da yake so sai ya dago wai an san shi a duniya, ai shi yana so ya zama well known a wajen idan mutane, baya tawadu'u ga Allah ta'ala. To akwai kuma wani kullu kuma a ƙasa, sai kana yunƙurowa Allah yana janka, yana sa ana janka. Kana yunƙurowa Allah yana sa ana janka, sai kai kana ta duk abin da za a gane ka, amma kuma din ba a gane ka ba. Wa man tawada'a lillahi, kuma wanda ya kaskantar da kai ga Allah ta'ala, rafa'ahu Allah. Cikin hadisin Abu Huraira wanda Imam al-Hakim ya rawaito a cikin Mustadrak nashi. Saboda haka in ka kaskantar da kanka ga Allah sai Allah ya ɗaga ka, sai kai ta tunanin ya aka yi aka san ka haka. Amma in ka ce wai kai sai ka yi shuhura sai an san ka ko ina, to akwai matsala. Ka kiyayi wannan, ka kiyayi wannan. Sai Allah ya annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce antal awwalu, Allahumma ya Ubangiji antal awwalu, kai ne wato kai ne al awwalu na farko da babu wanda ya rigaye ka. An gane? Shine ce falaisa qablaka shay'un, gabaninka babu wani. Kun ga fasara ta fito? Wa antal akhiru, kai ne na ƙarshe, falaisa ba'daka shay'un, bayan kai babu wani. Wa anta zahiru, ya Allah ta'ala kai ne az-zahiru, masanin abin da yake bayyane. Dukkanin wani abu wanda yake muke iya gani da wanda ba ma iya gani mu a idanmu, Allah ta'ala masanin wannan abin ne. Ina ba mun gane, masanin wannan abin ne, makusanci. Allah ya fika kusa da kanka, wato min hablil warid, jijiyar da take kai maka sako zuwa ƙwaƙwalwa. A wani hadisin manzo Allah ya ce Allah ya fika kusa da hancin takalminka da yake kafarka. Yasa lokacin da sahabbai suka hau tudu sai su daga sauta, sai su sassauta wannan ɗinsu. In suna cikin kwari kuma sai su ɗaukaka murya suna kiran Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kusa bai ku daina wahalar da kanku, domin wanda kuke kira din ba kurma ba ne ba kuma makaho ba ne, yana jin ku yana ganin ku. Ka sassauta, ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya, ku roƙi Ubangijinku da ƙasƙantar da kai, ku roƙe shi kuma da sassauƙan murya, ba ka dinga hayaniya kana abin nan.
Sai wata gaba ce ban fassara ba. Yace albatin ko? Allah ta'ala kai ne wato albatin wanda kake algalibu ala amrihi. Albatinu shine wanda Ubangiji wanda yake da rinjaye akan dukkanin komai, shine albatinu. Kada ka fassara albatinu ka ce wai albatinu wanda yake ciki ko? Cikin ina to? Ni ne abin tambaya. Ba an ce albatanu ciki ba kenan? Abdul Baɗan, bawan ciki. Sai da aka karatu sai an je gaban malamai. Shine sai ka zauna lafiya. To don haka laysa li awwaliyatihi ibtida. Yau ban mu karasa fassara abin nan ba ko? Wa anta laysa dunaka shay'un. Iqdi anna daina, ya Allah, ka biya mana bashin da ake bin mu. Ka biya mana bashi ko dai tsakanin mu da kai ko kuma tsakanin mu da bayi ƴan uwan mu. Wa aghnina min al-faqri, ya Allah, ka wadatar da mu daga talauci. Domin talauci musiba in yayi yawa, wallahi tallahi bautan ma ba zai baka kai ba. Ka tsaya ka samu nutsuwa ka bauta wa Allah, wallahi sai ya hana ka. Domin kai hammin ka gaba ɗaya an sa maka talaucin ka a gaban ka, gani kake yanzu ka ɓata minti 15 kai sallah, bari ka ɗan ƙara minti 15 ɗin, la'alla wani zai ganka a hanya ya sai hajarka. La yablughu nan ne ko? Wala la yablugha kunha sifatuhu alwasifuna, waɗanda suke alwasifuna, masu siffanta al'amura, la yablughu, ba za su iya isa matuƙa ba wajen siffata siffofin Allah subhanahu wa ta'ala, ba za su iya ba. Allah in ya kira kansa da sifa, ya siffanta kansa da kaza, to wajibi ne kai ma ka siffanta Allah ta'ala da wannan abun. Sai dai kai ka sani, na sani, mun sani ga baki ɗaya, ko da mun yi tarayya da Allah irin wannan sifa ɗin, tamu daban, ta Allah subhanahu wa ta'ala daban. Mun san da wannan ko? Shi yasa Ahlus sunna, su Ahlus sunna suna siffanta Allah subhanahu wa ta'ala ne da abin da ya siffanta kansa ko manzansa sallallahu alaihi wa sallama ya siffanta shi, ko abin da ya dace da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce Allah ana gaya masa wannan suna, tare da me? Tare da fahimtar ma'anonin, amma kuma da jahiltar yaya abin yake. Mun fahimta? Allah ya ce wa huwa samiul alim ko? Shi as-sami'u ne, shi al-alimu ne. Ai mu ma muna ji kuma muna da sani, haka ne? To amma jin mu irin na Allah ne? Yaya Allah yake ji, ina ruwanka? Amma dai yana ji, eh, tabbas yana ji. An fahimta? A'a, ya yake gani ba mu sani ba, manzon Allah bai yi bayani ba, shi ma Allah bai yi bayani ba. Shi yasa da aka samu wani dan bid'a ya zo dan Imam Malik, yake cewa Imam Malik yana da tambaya. Aka ce me tambaya ta? Yace kaifa Allahu istawa ala arshi? Allah ya ce Ar-Rahmanu ala al-arshi shawa. Yaya Allah ya daidaita akan al'arshin sa? Yace ai al-istiwa'u ma'lumun, daidaituwa gashi nan na daidaita akan kujera ko, wannan abin sani ne, kowa ya san haka. Amma Allah ya daidaita akan al'arshi irin daidaituwa ta? Eh, irin daidaituwa ta, irin daidaituwar da ta dace da shi zatin Allah subhanahu wa ta'ala. To yaya daidaituwar take ba mu sani ba. Allah bai faɗa ba, manzon Allah bai yi bayani ba, don haka mu ma ba mu sani ba. Amma wal imanu bihi ne wajibun, imani da hakan wajibi ne. Wal kai yaya Allah ya daidaita din majhulun, ba mu sani ba wallahi. Amma wal imanu bihi wajibun, wajibi ne kai imani da Allah ya daidaita akan al'arshinsa. Wasu'alu anhu bid'a, kai tambaya akai ma ka zama dan bid'a, ka zama dan bid'a, dan ta'adda. Wato malamai suna cewa kaga da bid'a wani lokacin gwara kafiri, da dan bid'a wallahi gwara kafiri, saboda shi dama kafirci yake yi, yanzu ne zaka gina shi, ka sauke shi daga kan waccan hanya, ka dawo da shi ta farki madaidaici, ba za ka sha wahala sosai ba, sai dai Allah ta'ala bai nufe shi da rahama ba. Amma kaga dan bid'a yana tafka bid'arsa, Gani yake kai ɗin ai kai ne baka gane ba, kai ne ba akan daidai ba. Allah sarki, wanda bai gane ba. Kai kuma kana ganin Allah sarki wanda shi addini tauƙifi ne, addini a tsare yake, tauƙifi ne, a tsare yake, baya buƙatar ƙari, baya buƙatar rage. In ka rage, to wannan daga gare ka ne, kai ne ka gaza. Sannan kuma baya buƙatar ƙari. Allah ya ce: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina." Abin da bai zamo addini ba kafin saukar wannan ayar, to bayan saukar wannan ayar ba zai zamo addini ba wallahi. Sai da kai ta wahalar da kanka da sunan kana addini, ko ba addini kake yi ba, domin an riga an rufe babu, an rufe ƙofar, an rufe ta. In za ka yi addini, daga nan bakin ƙofa sai dai kai baya, sai dai kai baya wallahi. Amma ba da za ka tsallaka ƙofar ka ce wai ko addini kake yi, wallahi ba zai yi ba. Allah ya ce da su radiyallahu anhum wa radu anhu. In kana so Allah kai ma ya zamto ya yarda da kai, ka yarda da Allah, to yi addini da abin da waɗancan bayi suka yi addini, sai ka zauna lafiya. To masu siffantawa ba su isa su siffanta haƙiƙanin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Shi yasa sai ya kasance akwai waɗanda ake kira a firƙa mu'attila. Su suna siffanta Allah, suna tabbatar masa da wato siffofinsa, amma kuma suna kamanta siffofin na Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga ba daidai ba ne. Suna suranta yadda abin yake a zukatansu, suna gwama shi da na Allah da na wato bayi, wanda wannan kuskure ne. Mu kuma mukan tabbatar da wada Allah sifa, amma fa ba tare da kamantawa ba. Shi ne bambancin mu da su. Allah yana gani, yana gani. Allah yana da hannaye, yana da hannaye. Allah yana ji, yana ji. Ko Allah yana magana? Eh, yana magana. Tunda nassoshi na Alkur'ani da hadisai sun tabbatar mana da wannan. To yanzu za ka tsaya kana wahalar da kanka wajen tawili, kana bige-bige? Yaushe Allah ya yi magana Alkur'ani ka ce ba haka Allah yake nufi ba? Wa idza qala Ibrahimu li abihi Azara atattakhidhu asnaman aliha? Sun ce a'a, ai Azaran nan kalmar abi abun ba baba take nufi ba. Na wannan cin gyaran Allah ne ba. Kawai da sani da suna da wani muradi, wai kada a ce baban Annabi Ibrahim yana wuta. To ina ruwan Allah? Matan annabawa da yawa sun shiga wuta, ƴaƴansa sun shiga wuta, duk Allah kuma ya ba mu labari. Shirye ba hannunsa take ba ne, shi yake shiryar da wanda ya ga dama kuma ya batar da wanda ya ga dama. To masu siffantawa ba sa kaiwa hakikanin siffanta Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yuhidu bi amrihi almutafakkiruna, wato almutafakkiruna shine fa'ilin, masu tintintini akan Allah subhanahu wa ta'ala. La yuhidu bi amrihi, ba sa kewayewa da al'amarin Allah subhanahu wa ta'ala. Ka ce ka san Allah 100%, Allah gafarta malam, sai a hankali. Sai dai ka san Allah wane ne Allah, ka san girmansa, ka san kuma kaɗan daga cikin siffofinsa, ka san adalin sarki ne, ba azzalimi ba ne. Kuma wannan dukkanin abin da kake gani mallakarsa ce halak malak, ba shi da wani wanda suka yi tarayya cewa a yana da kaso kaza, Allah yana da kaso kaza. A Isa ce ya ce mana law kana fihi ma, law kana fihi ma, da a ce akwai Allah a sama, akwai kuma wani Allah a ƙasa. Eh, Allah ce la fasadata, da al'amarin ya cakuɗe. Domin idan Allah sama ya ce zan yi ruwa, Allah ƙasa ya ce a kul, kakka zubo mun, kakka zubo da ruwanka akan ƙasata. To kaga al'amari ya dagule ke da. To shi shi kadai ne, la ilaha gairuhu, ba shi da wani wanda yake ba shi ba. Ya tabiruna mutafakkiruna bi ayati, ko al mutafakkiruna masu tintintini, ya atabiru suna kula ne bi ayatihi da ayoyinsa. Bima ya arifu rabbaka ko bima ta'arifu rabbaka, A arifu rabbi bi kaza bi kaza bi kaza. Ina yawan kawo misali da wannan abin nan ko. Sai da haka in kana so ka gane Allah, to ana gane shi ne da ayatihi, alamominsa ko daga cikin halittunsa. Za ka gane wane ne Allah. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Ya aka yi na san yanzu an ce da fito daga cikin mahaifiyata ba tare da ban san risala ba, ban san Izziya ba. Yanzu ya aka yi na sani? Ikon wane ne? Kana so ka zama malami, kama hanyar makaranta. Kana so ka zama gagarumin ɗan kasuwa, kama hanyar kasuwa. Ko sai ne kuma kana so ka zama me? Kana so ka zama ɗan boko, a ta bugawa a ba ta da daga nan har bangon duniya. Wala yatafakkaruna fi ma'iyyati zatihi, ba za su yi tunani ba ko ba sa yin tunani yaya haƙiƙanin zatin Allah subhanahu wa ta'ala yake. A'a, wannan ba aikinsu ba ne. Za su san Allah ne dangane da ayatihi alkauniyya da kuma ayatihi ash-shar'iyya. Da ka duba sama yanzu, da ka fito da ka ɗaga kai malam, ka ga sama, ka ga yadda aka shimfiɗa ta, ka ga yadda aka ƙawata ta da taurari malam. To ya kamata ka tambaye kanka, kai dai ba kai kai ba, ba mutanen gidanku dai suka yi ba, to wane ne yi? Allah ne yi. Ka ga malam yadda kake tsalle akan ƙasa, kana gudu, ka hau tirela, ka hau jip, ka hau wane ne, a loda mata kaya kuma ta je ta kai inda ake da buƙata. Kai ka san wannan al'amarin akwai ayar Allah a ciki. Yayin da za ka ɗau wato dutse ka jefa a cikin ruwa sai ya nutse, da za ka ɗauki sharri yadda nake ɗin nan ka jefa ni a ruwa, ai dai ƙarshen ta gobe a ce jana'iza. Ai na iya ruwa ba zai hankali ba. Na? In kwana ne? Yanzu akwai abin? Ai malam ban iya ba, ban iya ba ko. Ban iya ba, ban iya ba. Amma ka ga yaro kamar dan wanda yake ga yana talin kaya kamar kifi a cikin ruwa. Amma sai ka ɗau dutse ko ka ga jirgin ruwa gashi nan, wal fulkin lati tajri fil bahri, ka ga an lodo mai tan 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 na kayan nauyi, amma kuma ya keta kogi ya zo ya wuce ya kawo inda ake so. Dan Allah ba za ka yi tunani akan wannan ba. To ana gane Allah ne da ayati alkauniyya kamar yadda ake gane shi da ayati alqur'aniyya da muke karantawa. Ayatul lahi alkauniyya su ne ababan da ya halitta ko? Ayatul lahi shar'iyya ko ayatul lahi alqur'aniyya su ne ababan da muke karanta alqur'ani ana fassara mana. Ko da ke dai ba zan muku gori ba, tunda na ga ai malam ya kusa sauka ko? Malam Sunusi ya kusa sauka ko tafsiri. Da sai in ce wallahi mata sun fi ku dagewa. Kuma iyaye da matan naku, ko kun san yanzu akwai ajin da muke karatu da su a cikin masallacin nan Asabar da Lahadi kawai, yanzu a cikin suratu Safati muke, kuma tun daga Bakara muka ɗauko. Wallahi Asabar Lahadi, Asabar Lahadi, Asabar Lahadi, in dai muna nan ba ma fasawa, kuma shafi ɗaya ɗaya duk sati, shafi biyu. Na?
Wata gabar aka yi wani
Eh, gaskiya ne, amma su kan akwai ƙoƙarin zuwa makaranta, amma nan da mun ce kuɗin Laraba, amma sati na zuwa Malam Muhammad gani za ka yi rabin ajiyar rabin waɗannan. Wala yuhiduna bi shay'in min ilmihi, sannan kuma wala yuhiduna bi shay'in min ilmihi, bayi ba sa iya kewayewa da wani abu daga ilimin Allah subhanahu wa ta'ala illa bima sha'a, sai da abin da Allah ya so su sani ko. Wa yas'alunaka anir ruh, qul ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi Illa qalilan. Duk wannan technology din da muke gani a duniya da namu na Najeriya, ai mu muna da shi ko technology na time lokaci yayi. Kai jama'a, karatun badan kadan muka yi. To ai tauhidi ne sai a hankali. Kai, wallahi sa ban fiye san karanta tauhidi ba wallahi, saboda akwai matsaloli a cikin sani da yawa. Amma za mu haɗa kitabut tauhidi insha Allah. Allah ta'ala ya datar da mu. To mu tsaya a wannan gaba kenan, wala yu'minu bi shay'in min ilmihi, sai mu dora bayani ko. To abin da muka karanta daidai, Allah ta'ala ya tara mu a cikin ladan. Wanda muka kuskure kuma, Allah ka yafe mu, ka mayar mana da shi lada. Babu wani mai tambaya ko ƙarin bayani? Za mu tashi. Na malaka dafi, kana daga hannu? Ok, ba magana ba ce. To Allah ta'ala ya datar da mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. A yi haƙuri, tauhidi in muka fita daga wannan babin to karatun zai yi sauri. Abubuwan da za mu tarar a gaba insha Allah ba za su kai wannan tsauri ba in Allah ya yarda. Tunda dama mun yi riga mun yi su a dan mun dan karanta wasu a baya. Kawai gudu za mu dinga yi kamar an biyo mu. Na'am, kace ne malama? Yawwa. To Allah ta'ala ya datar da mu. Wannan littafin kun gan shi a kasuwa ma mun neme shi mun rasa. Wannan sai soft copy lokacin da muka yi shi dole sai wannan ɗin PDF ɗinsa aka sauke mana muka yi wannan ɗinsa. Wannan muqaddima da za mu karanta ta zuwa ƙarshe ita ce a nan kawai malam ya mata sharhi, ita ce a nan. To Allah ya datar da mu. Kowace gaba haka zo sai an tsaya an kawo hadisi, an kawo aya, an kawo maganganun malamai, dan ma ina takaitawa ne.